Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, sarauniyar Turakin Nasarawa, muke tare da ita a yau, wacce kuma take jagorantar asusun tallafawa al'umma, musamman ma arewacin Najeriya, da ake kira Sarauniya Foundation. Hajiya Rabi'atu, barka da shigo wannan zauren.
Barka ka dai.
Yawwa, yi mana bayani, wannan asusun naki da me da me yake ne a arewacin Najeriya?
To, alhamdulillah, wannan asusun yana ababe da dama, ba abu ne guda ɗaya ba. Da farko dai harka abin da ya shafi ilimi da kuma kiwon lafiya da ba wa mata da matasa jari haka, da kuma samar da ruwan sha ingantacce, yana daga cikin ayyukan mu.
Yawwa, yi mana ƙarin haske, a misali mu ɗauki ruwan sha, zuwa yanzu kamar ya wani irin samar da ruwan sha ne? Ana kafa famfuna ne, rijiyoyi ne na burtsatse, ina ake waɗannan ayyuka?
Eh to, duk yana ya danganta da yanayin wuri da muka samu, amma mun fi gina rijiyoyi wanda aka sani rijiya a Hausa, don mun gina ta kai kusan 1000 da wani abu, amma na burtsatsen ba yawa saboda ba da kowa ke son shi ba.
Me yasa mutane ba sa son rijiyoyin burtsatse, gara rijiyar da ake zura guga kenan a ja?
Eh to, idan aka yi rijiya mai inganci za ta iya shekara 20, 30 ba ta lalace ba, amma saboda kaga yawan tattabawa, shi na burtsatsen baya daɗe musu, sai su ce idan an yi ba su da wanda zai gyara musu, so ba su amince da ai wannan ba.
Farko ma kafin mu yi nisa, a gurguje faɗa mana me wani tunani kika kafa wannan asusun ne?
Eh, tunanin da na kafa wannan asusun tunani ne na ganin abubuwan da suke taɓarɓarewa na zamantakewa a arewacin Najeriya, ɓangaren abin da ya shafi aure da kuma lalacewar tarbiyyar matasa. So shine muke neman mu ga ya za a yi mu ɗinki iya abin da muke ɗinki mu bar mu Allah sauran.
Ba mu misali, watakila akwai wani abu da ya fara jan hankalin ki yasa kika ga kai, ni ma bari in shigo in ba da gudunmawa.
Abin da ya ja hankali na na farko shekaru baya shine a kasancewar gidanmu gidan sarauta ne, na zo na iske ana rigima a mace da miji akan ya dake ta, bayan duka ya mata saki uku, kuma ya karya mata hannu, sai kuma akwai ɗa tare da ita ƙasa da shekara 1 sai ƙwace, kuma duk rigima akan me? Wai akan ashana, ya siyo ashana ta bari ruwan sama ya jika. So wannan abin sai
Wannan ashana zai ta kunna wuta?
Ita ashana da ka sani ta kunna wuta, a lokacin ma ina ga bata wuce ko naira 5 ba. A kanta aka rigima.
Yawwa, to wannan yasa kika ji takaici kika ce ki ma bari ki shigo ki ba da gudunmawa don a gyara irin wannan.
Eh to, gaskiya wannan yasa ne na ji takaici, kuma na fara nazari ga ya za a yi mu taimaka wa mata su samu tallafi na sana'a kuma su fara dogara da kansu. Kuma muka fara ɗin cikin izinin Ubangiji, kuma abu yayi nisa har yayi rassa da yawa. Dan mun fara da state ɗaya ne, sai kuma Allah ya sa abin gashi ya zagaye arewacin Najeriya.
Yawwa, yanzu wato mata da yawa sun samu tallafi daga wannan asusun naki na jari da suke yin sana'o'i, saboda watakila in ma ashana ta jike a irin yanzu da ake damunan nan, sai mace tana da kuɗin da za ta sake sayan ashana ba sai mijinta ya sani ba.
Ai wa'anda muka fara da su ma, a zancen da nake maka yanzu, wa'annan tallafi da Allah ya sa musu albarka ma ba kasuwancin su bai tsaya ma Najeriya ba, wallahi har kasan waje sun je, kuma irin muna alfahari da hakan, suna alfahari da mu.
Ba mu labari, akwai na ga ɗaya daga takardun ku na aiki har da ma marayu da ɗaukar nauyin ilimi, shi kuma wannan ɓangaren ya yake ne?
Eh to, marayu da suke ƙarƙashin ƙungiyar nan, muna da record na marayu, ko in ce list na marayu 2,000 wanda ƙungiyar da ke ɗaukar nauyin su, mata da maza, a duk arewacin Najeriya. Sannan kuma mukan sa marayu a makaranta, kamar kwanan nan ma mun ɗauki guda 100 mun ba su scholarship, kuma abin ya yi tasiri insha Allah.
Na akwai wani abu ma da yake damun mutane, shine zaki in kika duba yanar gizo yawanci zai yi wuya mutum in bai ga an sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani ya rasu, sai a sa wani hoto ko wata mace ce ba lafiya ko wani namiji ne ya karye ko wani abu, ana neman tallafi, wasu kuɗin ba masu yawa ba ne. Shin irin waɗannan ma kuna asusun nan na duba?
Sosai, asusun na duba wannan ɓangaren, don musamman nakan tashi in je asibiti in ajiye kuɗi na musamman in case in emergency ya taso a taimakawa wanda bai da ƙarfi. Sannan kuma nakan ɗauki nauyin wa'anda Kaman ba su iya biyan kuɗin asibiti, ga su akan gado, ba su da kuɗin magani, ko kuma za a yi masa aiki ba kuɗin aiki, to nakan tara su kamar mata 20, 15, yadda da ya samu haka 30, sai in biya kuɗi a yi masa aiki wanda za a yi masa aiki, na kuma wanda za a ba su magani su tafi gida a ba su.
Na wato har ma ajiya ake musamman a asibiti, in mutum ya zo zai tambaya cewa sarauniya ta ba da tallafi ne, ni ba ina da wannan matsalar, ko kuma sai mutane sun biyo ta asusun ne sai a tura su a ce su je asibiti kaza?
Ba sai sun biyo ta asusun ba, don kowane asibiti ana samun haka, ba ni kaɗai ke yi ba, akwai kila wanda suke yi da yawa, don su shugabannin asibitin suna da wannan tsarin, in an kawo mutum bai da yadda zai bai daga bai da baya, to irin wannan kuɗin da muke ajiyewa sai a cire a taimaka mishi, sai dai a dinga gaya mana cewa kaza ya rage, kaza ya rage, har ya ƙare.
Yawwa, in haka ne kuwa dukkan arewacin Najeriya na da matsalolin nan. Ya nuna wannan asusu sarauniya na da wakilai a kowace jiha ne?
Kowane jiha arewa muna da wakilai, kowane jiha. Kuma wakilanmu suna jajircewa sosai, suna bakin ƙoƙarinsu, kuma suna yin abin da ya dace.
Bayan waɗannan abubuwa na samar da ruwan sha mai inganci, samar da magani a asibiti, samar da jari ga mata, me kuma wannan asusun ke yi?
Eto gaskiya kaman mun shafi ma makarantu na Alkur'ani haka, mukan kula da malamansu da kuma yaran, kula da lafiyarsu da ɗakin da suke kwana, sannan da ciyarwa mukan yi daidai gwargwado, kuma muna ba wa malaman shawarwari yadda za su adana yaran. So in kamar za mu samu hannu da yawa ya fito ya tallafa, kaga ba wani yaron da za ka ga yana bara akan hanya.
Eh, wato wannan abun fa ba ƙaramin aiki ba ne, Hajiya Rabi'atu. Zan iya cewa abun nan na cin maƙudan kuɗi ainihin. A ina kike samun kuɗin wannan aikin?
So alhamdulillah, wannan tambaya ne da na sha amsawa. Kina kamar a ce ina neman taimako, suna taimakawa ne, ko wasu ƙungiyoyi na bani kuɗi, ko gwamnati ko wani abu. To a zahirin gaskiya babu wani wanda zai fito ya ce na taɓa zuwa neman taimako a wajen shi ko ya bani, ko kuma wata ƙungiya, babu wata ƙungiya take taimaka min, kuma ban ma taɓa nema ba. A dai yanzu da muke ciki, da abin da Allah ya hore min ne nake yi da shi iya daidai ƙarfi na, kuma ina fatan ko da na fi haka ɗin ma zan ci gaba da yi.
A to in haka ne ya nuna in kika zo fidda zakka ne kike ajiye waɗannan kuɗin kina tallafawa kenan.
Eh to gaskiya ba maganar zakka ba ne, dan zakka yana da lokacin yi, gaskiya ba in na zo fidda zakka ba ne nake yi. Je kamar yadda nake so in faɗa, ni yar kasuwa ne, mafi yawancin mutanen da suka sani a haka suka sani, albarkar da Allah ya kawo a kasuwancin da shi nake amfani in tallafa.
Shin wannan ya nuna kina neman nan gaba gwamnati ta naɗa ki ministar mata ne, ko kuma kina son ki tsaya takarar wata kujerar siyasa ce tun daga ma harkar zaɓen 2023 na karatuwa?
Gaskiya wannan tambaya ne shi ma da nake ansa shi ba ma yau ba. Ko ina neman takara, ko ina neman kujera, ko ina neman wani abu a wajen gwamnati, gaskiya ba na neman komai a siyasance. Amma dai abin da nake nema a wajen Allah ne subhanahu wata'ala ya yarda da abin da nake yi, kuma in sake tura saƙo ga waɗanda suke da hali daidai gwargwado su fito a zahiri ko a baɗini a ɓoye, su kyautata ma waɗanda suke kusa da su marasa shi, saboda mu ɗan rage raɗaɗin da ake ciki a wannan yanayi.
A kusa da ƙarshe, faɗa mana abin da kika lura da shi guda biyu ko uku da suka fi damun mutane a yankin arewacin Najeriya da ya dace irin ku masu ɗan sukuni su shigo suna ba da tallafi.
To abin da na lura da shi guda biyu zuwa uku shine, na farko, muna da ƙarancin mai da hankali game da abin da ya shafi ilimin zamani, amma yanzu alhamdulillahi kasancewa ana ta faɗakarwa an jajirce. Sannan kuma magana insecurity yana ɗan damun yankinmu, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana shi cikin gaggawa. Sai kuma rashin sana'an da za a dogara da kai.
Wato ma'ana a dinga ba da wani tallafi kenan mutane su samu sana'ar yi?
Eh gaskiya, dan kamar ƙungiyarmu har ma mun fitar da fom muna rabawa matayen da mazajensu suka mutu suka bar su da marayu, sannan da kuma matayen da ma suna da mazajen ba su da ƙarfin yi, da matasa, duk muna raba musu jari don su yi sana'a su dogara da kansu. Kuma in an ba su ana sa musu ido a ga cewa suna sana'a ne ko kuma sun wofantar da abu.
A shekara nawa suke dawo da lamunin saboda wasu ma suna amfani?
Gaskiya kyauta muke badawa, sai dai ma in mun ga kana da ƙwazo sai a ƙara maka abin da fiye da abin da aka baka a baya.
Kamar nawa kuke iya ba mutum ɗaya?
Gaskiya muna bayar da abin da duk baka tunani, ya danganci sana'an shi.
Misali mai faci, mai sallar, mai mace mai sai da ɗan tala abinci haka, masu injin markaɗe da sauransu, irin waɗannan abubuwan kike faɗa?
Eh, duka muna yi, har da muna saya musu irin deep freezer ɗin nan su sai da ruwan sanyi, masu sai da zannuwa mu ba su, masu yin awara a gida, masu abubuwa dai da dama gaskiya. Akwai wani program da na yi a Kano State, yara ne marayu ne yawanci aka zaɓe, iyayensu na ɗora musu talla, sai na hana, na ce su je na ɗora musu talla. Amma sai na buɗe musu a wurin yin sana'a a ƙofan gidansu, in sun dawo daga makarantar boko sai su zauna a wajen zuwa ƙarfe 6 na yamma suna sana'a, da sai su in 6 yayi sai su tashi shiga gida.
Hajiya Rabi'atu, kusa da ƙarshe, na san tabbas mutane masu neman taimako wanda za su nemi wannan asusun na Sarauniya suna da yawa in suka kalli wannan zantawa. Ni ma na san mutane da yawa, wani mai ciwon ƙashin bayansa yana da matsala, wato spinal cord injury. Wasu sun karye ne, wasu na fama da cutar sankara, ga sunan ne ana ta faɗa. Waɗannan mutane ya za su yi su samu wannan asusun domin su samu tallafi irin naki?
Eh to, kamar yadda na faɗa ma, a duk inda muka yi aiki mukan ɗan yi signboard haka da number mu, sannan kuma mafi yawanci a social media muna ajiye number, a WhatsApp group muna ajiyewa da su flyers ɗinmu. So samun mu bai da wahala, don yanzu na gaya ma ba mu san iya adadin mutanen da suke neman tallafi a hannunmu ba. Muna neman Allah ya tallafa mana duka.
Kuma duk za kuna jin za ku iya tallafa musu ko dai kuna zaɓa ne?
Eh to, ba za mu ce Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai zai iya ma kowa, ba za mu ce duk za mu iya musu ba, amma dai bakin ƙoƙari muna yi. In yau ka samu, gobe kuma sai wani ya samu.
Wani albishir zan yi wa mutanen arewacin Najeriya daga wannan zantawa taki?
To, babban albishir da za ka yi insha Allahu, ka yi musu albishir da cewa mun fito ne za mu jajirce wajen ganin an magance matsalin rashin ilimi da zaman banza, kuma a hakan ne zai kawo mana ci gaba wajen ɓangaren tsaro. So in Allah da za mu cimma burinmu, most especially wajen ɓangaren ilimin 'ya'ya mata da sauransu, da hana tallace-tallace.
Shin za mu karɓi yanzu lambar wannan asusun ne mu yayata, ko kuma duk lokacin da mutane ke buƙata akwai yadda za su yi za ba da lambar wani ne da za su na tuntuɓa?
Eh to, duka kowanne daga cikin biyu aka yi duk mai yiwuwa ne.
Ki za ki faɗi lambar ce ko mu yaɗa ta kawai?
Eh, zan faɗi lamba, amma sai zan dai bar muku lamba a nan.
To shi kenan, to in Allah ya yarda.
Allah shi yarda.
Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, faɗa mana a ƙarshe wani abu ne aka taɓa kawo miki na neman tallafi ya sa kika ji tausayi, kuma watakila da ƙyar kika samu kika warware wannan abu?
Eh to, akwai wata yarinya da mahaifinta ya kai ta karatu ƙasan waje a London. Da ya kai ta karatu ƙasan waje, mahaifiyanta ta rasu. So sai ya zama na ma azaba ya ishe ta, ta fi son karatun ƙasan wajen a bayanin da suka mun. So da ta gama, tana gab da gamawa sai Allah ya mahaifin rasuwa. Kuma ta je ta karanci, ita likita ce. Naira miliyan 1 da za ta je ta karɓo result ɗinta, wallahi ba ta da shi kusan shekara 2. To ranar da na haɗu da ita, na raka wata ƙawata abin nan na ƙaninta da ya gama. A ranar na haɗu da yarinyar, muna inuwa ɗaya, take mana bayani, na fashe da kuka. Na ce mata yanzu baki karɓa ba, kuma sai na fuskanci yarinya ce mai ƙwazo da ilimi, na kalla na ga ya mace ce. Na ce.